Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Busa a mutu, kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yanzu mai nuna tabbacin zai kai nan da shekara 15 a haye. Ashe kenan idan ya mutu alƙawarin da ke tsakaninsa da sarki ya rushe. Wanda Sarauki Rohas zai zo nan a tunaninsa sai zuciyarsa ta kubulo ya ce, ai ko zan ɗauki kwakwaran mataki bisa wannan alƙawari. Fiye da shekaru 10 baya ina yi wa Wuraisu bauta. Biyayya da wahala gaba ɗayan ƙarfina yana neman kariya a wajen tara masa abin duniya. Amma sai yanzu da ya zama sarki zai juya min baya. Lallai idan ya san wata ai bai san wata ba. Al'amarin sarki Imsar kuwa lokacin da ya kammala halwarsa ta kwana 40 sai ya kama da tsananin baƙin ciki bisa abin da ya gani bayan binciken da yi. Ba wani abu ya gani ba ce babu yadda za a iya fiddo da wannan sihiri na cikin kwalbar tsafi face ya sami jinin jikin ɗan da Busainar ta haifa. Kuma gashi ɗan ba zai fito ba da cikin dajin Idris ba sai bayan shekara 18. Inda hankalin sai da gunzama shine samun jinin Muraisu ɗan Muraisu ba ƙaramin aiki ba ne. Domin zai fito ne a cikin gagarumin jarumtaka ta kaban kwatance. Abu ɗaya ne ya kwantar masa da hankali cewa da zarar Muraisu ya fito daga cikin dajin Kiris ba zai taɓa samun kariyar sihirin tsafi ba. Face ya samu wannan sihirin tsafi na cikin kwalabar da ke hannunsa. Sarki Imsar ya tabbatar da cewa idan duk mayaƙan duniya za su taru ba za su iya raba shi da wannan kwalaba ba. Saboda ya san irin tsaron da zai sa a kanta. Bisa wannan dalili ne ya sami 'yan natsuwa a cikin zuciyarsa kuma shiga tunanin hanyar da zai bi ya samu koda ɗigo ɗaya ne na jinin Muraisu nan da zuwan shekara 18. A nan take ayyana a ransa cewa zai baza dakaru a ko'ina cikin nahiyar idan wannan lokaci ya yi, domin su yi farautar Maurice, kuma zai sa dukiya mai yawa akan wanda duk ya kawo masa shi a raye ya mallaka masa ita. Daga wannan rana sarki Imsar ya saki jikinsa ya ci gaba da mulki cikin kwanciyar hankali, har matarsa Numaira ta sake haihuwar tsaleliyar ya mai tsananin kyawu da ya wuce misali. Aka sa mata suna Gimbiya Lushera. Wani ikon Allah sai Lushera ta taso cikin tsananin kama da Musnela, ‘yar uwan mahaifinta tamkar an tsaga kara, kamar yadda Muraisu ya kama da ubansa marigayi Muraisu. Lokacin da sarki Imsar ya ga ‘yarsa Gimbiya Lushera ta taso da kamanni iri ɗaya na ‘yar uwarsa Usnela, sai ji ya tsane ta ainan. Ya zama na cewa ko ganin ta baya son yi. Bisa wannan dalilin ne ya ja yayanta Yarima Usnadu a jikinsa matuƙa, ya zama na cewa kirikiri yana nuna ya fi son sa. Har Gimbiya Lushera ta fara girma bai daina nuna bambanci ba tsakaninta da ɗan uwanta Usnadu. Ya zama na cewa ita da kanta ta gano cewa sarki baya son ta. Duk irin abin da ta yi na gwaninta domin ta ga ta burge sarki, sai ta ga ya gwale ta. Kuma duk wani abu da ya taso na kilci baya tura ta sai dai ya tura Yarima Usnadu. Idan ta yi magana sai ya ce ai ita mace ce, kuma mace ba ta sarauta face idan babu namiji. Tun wannan abu baya damun Gimbiya Lushera har ya fara damunta. Ya zama da cewa tana shiga cikin tsananin baƙin ciki. Sau tari sai ta shiga cikin turakarta da kulle kanta, ta yi ta kuka, da ƙyar da su ɗin goshi mahaifiyarta take rarrashin ta daina kuka. Lokacin da Lushera ta cika shekara 15 ne, kyawun ta ya ninka ainun, ya zama da cewa 'ya'yan sarakai da 'ya'yan attajirai da ke nahiyar sun yi can akan neman aurenta. Shi kuwa sarki Imsar sai ya watsi da al'amarin, saboda baya son Lushera ta zama wani abu a duniya. Kai shi idan son ransa ne ma kawai Lushera ta mutu ya huta da baƙin ciki. Abin da ya hana shi kashe ta shine Yarima Usnali yana matuƙar ƙaunarta domin sun shaku ainihin da junansu. Tabbas idan Lushera ta mutu Yarima Usnali zai iya shiga cikin mugun yanayi. Wataƙila ma lafiyarsa ta taɓu. Shi kuwa sarki baya son wani abu da zai cutar da Yarima Usnali. Daidai tsawon dakika guda. Yanzu dai shaura shekara ɗaya jal lokacin fitowar jarumi Muraisu daga cikin dajin Kirzifa yayi. A daidai wannan lokaci ne ana cikin tsaka da annoban mutuwar 'ya'yan manyan sarakunan da ke nahiyar gaba ɗaya. Domin kusan kullum sai an ji ƙarar bushin ƙahon busa a mutu. Kuma duk ranar da aka busa ƙahon sai an samu labarin mutuwar babban ɗan wani sarki. Al'amarin da ya ɗugunzuma hankalinsu gaba ɗaya. Gaba ɗayan sarakunan da ke nahiyar kenan, domin kowane sarki ko kansa ya tabbatar masa da cewa sai wannan masifa ta shafe shi. Nan fa hankalin 'ya'yan sarakunan da iyayensu ya ɗugunzuma ainan. Nan fa hankalin 'ya'yan sarakuna da iyayensu ya ɗugunzuma ainan. Babu shiri gaba ɗayan sarakunan suka yanke hukuncin a yi taro a birnin Lairo, kamar yadda aka saba yi a da can shekarun baya don tabbatar da zaman lafiya da ci gaban arziki. Wannan karan ne akan yadda za a yi maganin mai ƙahon busa a mutu za a yi taron. Gaba ɗaya sarakunan da ke nahiyar guda 82 ne, da haka sai aka aika da wasiƙa guda 82 zuwa ga sarakunan. Aka tsayar da ranar da za a haɗu a birnin Lairo. Tsawon shekaru 17 da suka wuce sarki Wuraisu da sarki Imsal bai sake haɗuwa ba, kuma ko wani sako na gaisuwa ko zumunci babu a tsakaninsu. A taƙaice ma babu wanda ya san halin da kowa ke ciki domin duk su biyun hankalinsu ya koma kan yadda za su mallaki sihirin shiga dajin Firzifa don kada da ya shammaci ɗayan. Kuma ga shi dole ne su jira cikar lokaci. Lokacin da ya rage saura kwana 3 sarki Imsaret tafi birnin Lairuf sai ya kira Yarima Sinari ya gaya musu cewa ya shirya tare za su yi wannan tafiya. A wannan lokaci Yarima Sinari ya rame matuƙa saboda fargaba annobar da shigo nahiyar na mutuwar manyan 'ya'yan sarakai. Duk da cewa sarki Imsar ya tabbatar masa da cewa wannan annoba ba za ta zo kansa ba sai an magance ta.
Kullum Hasinali a cikin kuka da kalmomin bankwana yake. Sa'ad da Hasinali ya ji cewar za a raba shi da 'yar uwarsa Lusira a tafi da shi zuwa birnin Lairo, sai ya fashe da kuka ya ce, ya kai abbana, bai sani cewa ba na son na yi nisa da 'yar uwata Lusira, domin na fi son na mutu ina tare da ita. Idan har ba za a yi wannan tafiya tare da ita ba, to ni ma ka yafe ni. Ka yafe mana wannan tafiya. Idan kuwa ka raba ni da ita, ina tabbatar maka da cewa kafin mu isa birnin Lairo, beginta zai zama sanadin ajalina. Wanda jin wannan batu sai hankalin sarki Imsar ya ɗugun zama aina. Bisa dole ya dubi Yarima Sinali ya ce, ya amince a tafi tare da Gimbiya Lushera. Ko da jama'a sai Yarima Sinali ya kama da tsananin farin ciki. Nan take zo ya ruga zuwa turaka Gimbiya Lushera ya sanar da ita abin da ake ciki. Wanda jin haka sai ita ma ta kama da tsananin murna. Domin wannan shine karin farko da za ta fara yin doguwar tafiya domin bata taɓa fita ba daga cikin birnin Mutera. Cikin zumuɗi Gimbiya Lushera ta miƙe sai ta fara kintsa da shirye-shiryen tafiya. Kai ka ce bishara aka yi mata za ta je inda za a ba ta sarautar duniya. Wannan shine abin da ya faru a birnin Mutera bayan 'ya'yan sarki Amsar sun zurma. A can dajin Kirisfa kuwa, lokacin da jarumi Maurice ɗan sarki Maurice jikan Salman ya suka shekara 18 ya fara busa ƙahon busa a mutu. Shi kansa a wannan rana ya yi mamakin yadda iya da ƙofa daga cikin wannan kogo, domin ji ma kamar silan kara ya ɗauka. Duk girman ƙahon da nauyinsa ya wuce ɗaukar ƙato biyu zuwa uku. Lokacin da Maurice ya ɗauko ƙahon na busa a mutu, sai da ya zo kusa da wannan gida nasu na dajin Kirisfa, sannan ya ɗaga shi sama ya busa shi. In take sautin ƙahon ya cika nahiyar gaba ɗaya. Al'amarin da ya matuƙar firgita kuma da kuma kenan. Wannan rana babu wanda ya san adadin mutanen da suka shirya da suka kakkare da wanda suka ga raunuka a cikin garuruwa sakamakon ruɗewar mutane da suka yi suka kama guje-guje da iface-iface. Wannan rana ne ɗan wani gawurtaccen sarki da ake kira Zaidur ya sulale ƙasa matacce ba tare da wani tsautsayi ya same shi ba. Kuma lafiyarsa ƙalau, asali ma rabonsa da ya rashin lafiya tun yana yaro ɗan shekara 7. Shi dai wannan ɗan sarki sunansa Yarima Ridwan. Yarima Ridwan shi ne kaɗai ɗa guda ɗaya can a wajen sarki Zaidur. Yanzu sai da sarki Zaidur ya shafe shekara 20 yana neman haihuwa bai sami, sannan ya sami Yarima Ridwan. Sa'ad da labari ya riski sarki Zaidur cewa ɗansa Ridwan ya faɗi ya mutu, sai ya ƙasa da kan karagar sai wuce ƙasa sumamme. Duk da aka yi masa fifita zuwa tsawon lokaci, sannan ya farfaɗo. Ko da ya ga ɗansa a gabansa, sai faɗa kan ta ya fashe da matsanancin kuka, ya kama sumbatu daga wanda ya zautu. Al'amarin da ya sa gaba ɗayan mutanen da ke fada suka kamu da tsananin tausayin su kenan. Sai da sarki Zaidur ya kwana 3 baya cin komai, ruwa ma da ƙyar ake ɗura masa a baki. Ya zama na cewa ya kwanta ciwo da ƙyar da saɓin goshi aka samo kansa ya samu lafiya. Sannan ne bokansa ya zo sanar da shi cewa dalilin ƙahon busa a mutu ne ɗansa ya mutu. Ko da zama ka sai sarkin Zaidur ya fusata ya miƙe zubur ya ruga zuwa cikin kirakarsa da zai shi ya bokato. Nan take dubi sarkin yaƙin sai ce, me za a shirya? Me za a shirya dakaru 70,000 na yaƙi a zo a tafi dajin Firisba. Lallai ba za a dawo ba sai an kashe wannan jarumi wanda ya busa wannan. A ƙone ƙahon kuma a ƙarshe duk wani abu mai rai a cikin dajin. Lokacin da bokan sarki Zaidur ya zo wannan umarni, sai hankalinsa ya ɗauki zama ainihin. Ya faɗa a gaban sarki Zaidur yana mai sujjada, sai ya ɗago a firgice ce, ya shugabana, kada ka kuskura ka tunkari dajin Kirisfa. Muna tabbatar maka da cewa babu wani mahaluki wanda ya isa ya shiga cikin dajin Kirisfa ya fito a raye, ba sai ya kasance jinin marigayi sarki Salman. Kafin bokan ya gama rufe bakinsa tuni sarki Zaidur ya zare takobinsa. Cikin zafin nama ya sare masa kai. Jini ya kwammatsu a cikin garin. Kan yayi sama ya faɗo ƙasa, ya gangara cikin taron jama'a. Gangar jikin kuma sai ta ɓangare ƙasa. Al'amarin da ya matuƙar razana kuma kenan aka firgice. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, sarki Zaidur suka yi gagarumin shirin yaƙi suka durfafi zaki Kirista. Cikin matuƙar sanyin jiki Maurice ya baro tsakiyar dajin na Kirista. Rataye ƙahon busa a zuwa kan kafaɗarsa ya nufi gida. Tun daga nesa Hussainah ta hango Maurice a tafe. Jirin Lahiru na bisa kafaɗunsa. Wannan lokaci tana aikin jimar wata fadar kada. Wadda ta hango Maurice a tafe sai ta miƙe tsaye, ta ƙura masa idanu ko ƙiftawa ba ta yi. Ba komai ne dalilin ƙura masa idanun ba face ganin ta gaba ɗaya ya rikiɗe. Ya rikiɗe mata ya zama mahaifinsa. A kamanni ka tamkar ba ɗanta ba. Nan take idanun Hussainah da suka ciko da ƙwalla, ta fara zubar da hawaye. Kawai sai ta ruga gare shi tana mai cewa, lale marhaban da kai ya mijina. Ko da jin wannan batu sai Maurice ya cika da tsananin mamaki ya saka ya cika wa gyaɗa. Har ta ƙara so gare shi wata mina kiransa da mijinta ba. Ko da ta buɗe hannayenta za ta rungume shi sai ya goce ta rungumi iska. A sannan ne ta dawo cikin hayyacinta. Maurice ya dube ta cikin tsananin damuwa ya ce, ya ke ummi na, me ya faru gare ki? Yau kira ni da matsayin abba na. Ko da jin wannan tambaya sai Hussainah ta share hawayenta ta ce, ka gafarce ni ya kai ɗana. Zai sani cewa na rantse da girman iyayena da kakannina. A yanzu da ka girma, kamanninka sun juye sab irin na mahaifinka, hatta yanayin tafiyarka, jikinka da muryarka duk irin nasu ne.
Ina tabbatar maka da cewa idan ka je birnin Lairuf, mutane za su ɗauka cewa babanka ne ya yi fatalwa. Tabbas Sarki Wuraisu na ganin ka zai sai hankalinsa ya ɗaga zuma ainihin. Lallai zan so na ga wannan rana da idanuna, ranar da za mu shiga birnin Lairuf ni da kai. Tabbas in ba don tsufa ya riske ni ba, lallai cewa za a yi Yarima Muraisu ne da matarsa Husaina da suka dawo. Lokacin da Husaina ta zo nan a zancenta, sai hawaye ya zubo wa Muraisu, ya ce, ya ke ummi na, haƙiƙa na yi babban rai. Kuma Muraisu ya cuce mu a rayuwa, domin da tuni yanzu cikin mutane na taso, ba cikin dabbobin daji ba. In ban da cewa ina tare da ke, kin koya mini yadda ake mu'amalar duniya, da ban san a yadda zan taso ba. Ki duba fa ki gani, ban taɓa sanya tufafi ba irin wanda mutane ke sa. Ke kanki tufafin da kike shigo da su cikin wannan daji duk sun tsufa, sun yayyage, sun lalace. Wai shin yaya zan tsinci kaina idan na shiga cikin birni inda mutane ke rayuwa ba irin wacce na saba yi ba? Wanda Mare sai zo na a zancen sai Husaina ta kama da matuƙar tausayinsa. Kawai sai ta kama hannunsa ta ja shi suka shiga cikin wannan gida. Gida nasu da shigar su cikin ƙuryar ɗaki, sai ta ɗaga shimfiɗar da ke kan wannan gado nata na ice. Sai ga waɗansu suturu guda biyu a nauke, sababbi tamkar a sannan ne aka ɗinka su. Suturar farko riga da wando ne da rawani irin na sarakai. Ɗaya suturar ko doguwar riga ce ta mata wacce aka yi mata dajiya da zaren gwal. Wata ganin waɗannan suturu guda biyu, sai Muraisu cika da tsananin mamaki su. Ya ke ummi na, aka ke ajiye waɗannan suturu tsawon shekaru haka, ko baki taɓa nuna mini su ba? Ko da Usman ta zo wannan tambaya, sai ta ajiye zuciya, sannan ta ce, ya kai ɗana, kai sani cewa waɗannan suturu kaya ne na tarihi wanda ba zan taɓa mancewa da su ba, domin su ne kayan da muka sa ni da mahaifinka a ranar da ya hau karagar mulki. A wannan rana sai da muka raba dare muna hira cikin nishaɗi da farin ciki ni da mahaifinka, tamkar ita ce ranar farkon amarcin. Ba na son ka sa wannan tufafi sai ranar da za ka zama sarkin birnin Lairuf. Wannan kaya kuwa nawa, ina son ka baiwa masoyiyarka wacce za ta zama matarka a nan gaba, kuma ita ma ba za ta sanya wannan tufafi ba sai ranar da aka ɗaura maka aure. Duk ranar da na gan kai da ita a cikin waɗannan tufafi, zan yi farin ciki irin wanda ban taɓa yi ba a rayuwata, domin zan ji kamar an yaye min dukkan baƙin cikin rayuwata ne. Sai ta Husaina ta zo nan a ta, sai ta yi shiru tana mai sunkuyi da kanta ƙasa cikin alamun tunani da damuwa. Ko daga nan haka sai Maurice ya dube ta ce, ya ke ummi na, menene kuma ya faru na ganki kin yi shiru kina tunani? Da jin wannan tambaya sai Husaina ta ajiye zuciya sannan ta ce, ya kai ɗana, kai sani cewa ba wani abu ba ne yasa ka ga na yi shiru ina tunani ba, face jiya na yi mafarkin cewa waɗansu abokan gabanmu sun shiga cikin wannan daji. Sun shigo cikin wannan daji domin su hallaka mu. Abokan gaban tamu suna da yawan gaske, kuma mun fafata ƙazamin yaƙi da su har mun sha wahalar gaske kafin mu samu damar kawar da su. Abin da nake so da kai shi ne, dole ne mu zauna a cikin shiri, domin cikina ya bani cewa lallai sai wannan al'amari ya faru. Lokacin da Maurice ya ji wannan batu sai ya cika da tsananin mamaki, ya ce, ya ke ummi na, ya za a yi waɗannan mutane su shigo wannan daji na Kirsifa alhalin kun gaya mini cewa kowa yana matuƙar tsoron shigowa, tunda an sa cewa idan aka shigo ba za a fita a raye ba? Ko da jin wannan tambaya sai Husaina ta ajiye zuciya ta ce, ai ka san cewa sau tari idan mutum ya fusata, to fa sai zuciyarta ta ƙeƙashe ga barin tsoron komai. Ita kanta mutuwan ma idan za a yi arba da ita zai iya kara da ita. Ina tabbatar maka da cewa wannan ƙaho da za ka fara busawa ba ƙaramin masifa zai haifar ba a wannan nahiya. Lallai sai sarakai da yawa sun ɗaura ɗamarar kawar da wannan daji na Kirsifa da duk abin da ke cikinsa. Shi yasa na ce da kai dole ne mu ma mu ɗaura ɗamarar fuskantar su. Kada ka manta cewa ana iya shigowa cikin wannan daji, amma fa fita a raye ne yake da wahala. Ba sai mutum ya kasance jinin su kakanka ko kuma wanda ya sami kwana 3 a cikinsa. Sa'ad da Husaina ta zo nan a jawabinta, sai Uraisu ya shiru yana mai jinjina kansa cikin gaskata al'amarin a cikin zuciyarsa. Daga nan sai ya miƙe tsaye zumbur, ya fiddo wani ɗan ƙaramin ƙaho wanda ya saba fita farauta da ya busa. Har ƙaramin ƙahon ta cika dajin gaba ɗaya. Faruwa hakan ke da wuya sai gaba ɗayan dabbobin dajin suka taru a ƙofar gidan nasu, manya da ƙanana. Wanda ganin yawan dabbobin haka turis a gabansa, sai hankalin Murai sai da wanzama ya tuna cewa sai fa ya busa ƙahon busa a mutu sau iya adadin waɗannan dabbobi kafin ya samu damar fita daga cikin dajin Kirsifa. Abin da bai sani ba shine gaba ɗayan dabbobin guda 360 ne kacal. Domin haka saura 360 kenan zai busa ƙahon ya samu damar fita daga cikin dajin. Yanzu ya busa ƙahon sau ɗaya, saura kwana 359 kacal ya kammala. Wani iko na Allah shine Muraisu da mahaifiyarsa Husaina ba su iya tunanin su irga ya adadin waɗannan dabbobi da ke gabansu ba, saboda sun yi musu matuƙar kwarjini. Gani suke yi ma kamar ɗaruruwa ne. Bayan dabbobin dajin sun gama taruwa a gaban Nuraisu da Husaina, Sai Muraisu ya shiga yi wa dabbobin bayani cewa gagarumin yaƙi ya taso, don haka dole ne su zage damtse wajen kare wannan daji da kuma rayuwarsu gaba ɗaya. Nan take ya shiga rarraba dabbobin aikinsu yadda za su fuskanci abokan gaba. Da farko giwaye ya fara gaya irin aikin da za su yi na tanadar ruwa da yadda za su kashe wuta da ruwan ko da maƙiya za su haddasa. Sannan ya sanar da zakunan yadda za su kai hari. Ya hatta kadojin da ke cikin fadarori da ƙoramai sai da ya gaya musu yadda za su yi. Sauran dabbobi kuwa sai aka bar su su jagorancin Jerun da Hairun. Bayan ya gama wannan jawabi ne sake bisa wannan ƙahon. Gaba ɗayan dabbobin suka watse suka tafi fara shirye-shiryen. Ya zama na saura wani babban zaki guda ɗaya a gabansu wanda ya fi gaba ɗayan dabbobin daji tsufa, sai kuma Jerun da Hairun ɗaya a gabansa. Nan take Hussainiya ta umarci Jerun da Hairun su je su samo mata waɗansu irin busassun sauran itatuwa masu kauri wanda za ta yi kibiyoyi da su. Take sai Hairun suka tafi cikin wannan cika wannan aiki. Tafiyar su ke da wuya. Sai kuma ta umarci Muraisu da ya hau kan wannan zaki ya je ya samo waɗansu rassan bishiyoyin masu yawa gami da ɗanyun jijiyoyin bishiya. Nan take shi ma Muraisu ya hau kan wannan tsohon zaki ya zauna. Shi kuwa zakin sai ya kunna kai zuwa cikin dajin. Shi dai wannan zaki ya kasance wuri zai gaske. Ga tsawo ga kauri tamkar bazaninsa. Gashin kansa kuwa mai yawan gaske ne. Hakan ne ya ƙara masa matuƙar kwarjini da ban tsoro. Ko yawan dakaru idan suka arba da wannan zaki sai sun firgice sun ɗimauce, domin ko a tarihi ba su taɓa jin labarin zaki mai irin girmansa ba. Ho ho, idan mutum ya hango su bisa wannan barjejen zaki yana tafiya dole ne ya razana saboda kwarjini biyu ya haɗu. Ga na zakin kuma ga na Muraisu, saboda duk sun gun kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da cewa sun kasance sadaukai saboda kwarjininsu. Ka ta manyan mazaje fa, maimakon su hau kan doki zaki ne abin hawansu. Sai da Muraisu ya shafe sama da sa'a 1.5 yana ɗebo rassan bishiyoyi a cikin dajin na Kyautu fa. Ya zama cewa ya tara su da yawa a waje ɗaya. Sannan ya fara ɗebo su yana kai su can ƙofar gidansu wajen Musulela. Bai gama ɗebo rassan ba sai da ya sa wutar akan wannan murgujejen zaki wanda ya masa laƙabi da Jindal. Dan a sahun farko da ya kawo rassan bishiyoyin ya iske Husnaina da su Jerul suna tafike waɗannan sirarin itatuwa da suka tara da wuƙa suna yi musu tsini. A sannan ne ya fahimci cewa ashe kibiyoyi suke ta ƙera. Ko da Husnaina ta ga Muraisu ya gama tara waɗannan rassan bishiyoyin da ɗanyun jijiyoyi, sai ta zo ta shiga yin mugayen tarkuna da su. Da aka kammala tarkunan sai ta umarce su da ya kirawo ya ta umarce shi da ya ƙara kirawo gaba ɗayan dabbobin daji. Nan take kuwa ya busa wannan ƙaramin ƙaho, sai ga dabbobi suna ta zuwa. Kafin a jima sun gama hallara gaba ɗayansu a ƙofar gidan. Wasu ne dabbobin su duka ta yi musu bayanin waɗannan tarkuna da ta shirya, kuma ta gaya musu a duk wuraren da za a binne su domin su ankara da su kada ɗayansu ya kai kansa inda tarkunan za su iya yi masa illa. Daga nan kuma sai giwaye da Jarir suka taimaka aka ɗebi tarkunan aka kai su wurare daban-daban a cikin dajin aka binne su. Wata dabara da aka yi ita ce, a kusa da kowane tarko sai da aka binne wani irin ganyen bishiya wanda kowace dabba za ta gane cewa akwai tarko a daidai wannan waje don kada ta faɗa cikinsa. Tun da sassafe su Mure suka fara wannan shirye-shirye, amma ba su kammala ba sai da magariba ta doso kai. Bayan sun kammala ne an sallami gaba ɗayan dabbobin, sannan Musulma ta hankaɗa ta bankaɗa ƙarƙashin ganin ta ɗauko wata tsohuwar baka ta miƙa Muraisu. Muraisu ya karɓi bakar cikin tsananin mamaki yana nazarinta, domin bai taɓa sanin da wanzuwar ta ba a cikin ɗakin. Husainatu ta ce wannan bakar ta mahaifinka ce. Da ita ya yi amfani lokacin da aka yi gagarumin yaƙi da mutanen birnin Mutera. Ko ya gaya mani cewa asalin bakan ta mahaifinsa ce Sarki Salman. Shi ma Sarki Salman ɗin gadon ta yi a wajen mahaifinsa. Don haka wannan baka tana da ɗanbin tarihi. Saboda haka kula da ita sosai, kada ka yi wasa da ita. Ko da jin wannan batu sai Muraisu ya jinjina kai, ya ce lallai kuwa ba zan yi wasa da ita ba. Musulma ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, daga yanzu za mu zauna a cikin shiri ko da yaushe, domin ba mu san sa'ad da maƙiya za su shigo cikin wannan daji ba. Abin da nake so da kai shine, da zarar mun fara wannan yaƙi kai ƙoƙari ka sami takobi daga hannun abokan gaba, tunda ba mu da takobi ko guda ɗaya, sai na isan da na koya maka yaƙi da su. Ni kam ka san ina da mashi na wanda nake yaƙi da shi. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗa kashi na gaba. Kada ku manta ku ci gaba da nuna mana like, comment, share a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.